الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wani zai iya tambaya dangane da abin da ya shafi yin taƙalidi da mujtahidi sama da ɗaya. Kinan shin ya halatta mutum ya yi taƙalidi da mujtahidi sama da ɗaya, wadda ake kira da tab'id? Tab'an ya halatta mutum ya yi tab'idi yayin a lokacin taƙalidi. Kenan ya halatta mutum ya yi taƙalidi da mujtahidai biyu ko sama da haka a lokaci guda. Misali, ya zama da cewa wannan mujtahidin za ka ɗauki ibadat ne a wurinsa, za ka yi taƙalidi da shi ne a ɓangaren ibada, wannan kuma za ka yi taƙalidi da shi ne a ɓangaren mu'amala. Wannan ya halatta ba tare da matsala ba. Ko kuma misali, ka ga cewa ai wannan mujtahidin wane ya fi ƙwarewa a ɓangaren abin da ya shafi siyasa misali, wannan kuma ya fi ƙwarewa akan abin da ya shafi umurul iktisadiyya ko kuma abin da ya kama da haka. To in ya zama mana cewa ma ya tabbata a wurinka wannan ya fi ƙwarewa a ɓangaren ibada misali, ɓangaren ibadat kenan, wannan kuma ya fi ƙwarewa a ɓangaren mu'amalat, to dole ne ka yi taƙalidi da wannan a ɓangaren ibadat, wannan kuma a ɓangaren mu'amalat, duba zuwa ga sharaɗin a alamiya da muke da shi, wadda dole ne a cikin sharuɗa bisa ihtiyadi ka yi taƙalidi da a'lam. Kaga kenan ba matsala ba ne. Allah madaukakin sarki ya karɓi ibadunmu, ya kuma cika mana burinmu, ya kuma sanya mu a cikin bayansa masu ilimi da aiki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.